أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya sada mu a yammacin yau, yammaci na 5 ga watan Ramadan, shekara ta 1442 bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Muna cikin Suratul Baqara. A jiya mun tsaya akan aya ta 131 a cikin wannan surar. A yau za mu tashi akan aya ta 132. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya mana jagora wurin fassara waɗannan ayoyi na Alƙur'ani, kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amfana mu da wannan karatu da muke yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Allah maɗaukakin sarki da farko ya gaya mana cewa wa may yarghabu an millati Ibrahima illa man safiya nafsa, babu wanda zai yi kyamaci addinin Annabi Ibrahim sai wanda ya jahiltar da kansa, ya watar da kansa, bi ma'ana wautarsa ta kai makura. Wa laqad istafainahu fid dunya, Allah ya ce lalle haƙiƙa mun zaɓi Annabi Ibrahim a duniya ya zamanto jagora mai shiryar da al'umma a duniya. Wa innahu, lalle kuma shi Annabi Ibrahim ɗin, lamina salihin, yana daga cikin makusanta ga Allah maɗaukakin sarki, yana daga cikin salihan bayi a ranar gobe kiyama. Allah ya masa iri wannan kyakkyawar baiwa da kuma zaɓi. Idh qala lahu rabbuhu aslim, a yayin da ubangijinsa ya ce masa ka miƙa wuya, ka biye wa umarnin Allah. Qala, sai Annabi Ibrahim ya ce aslamtu, na miƙa wuya, li rabbil alamin, ga Allah wanda yake shine ubangijin halittu gaba ɗaya. Wa wassa biha Ibrahimu banihi, sai Annabi Ibrahim ɗin wa wassa biha, yayi wasiya biha da wannan kalima ta aslamtu li rabbil alamin, ko kuma yayi wasiya da wato millata wannan addinin nasa, yayi wasiya banihi, ya ma ƴaƴansa wasiya, wa Yaqubu, haka nan ma annabi Yaqub shi ma ya ma ƴaƴansa wasiya, yace musu ya bani, ya ku ƴaƴana, inna Allah astafa lakum ad-dina, lalle Allah maɗaukakin sarki ya zaɓan muku addini, fala tamutunna, don haka kada ku sake ku mutu illa wa antum muslimun, fashe ku ɗin kuna akan addinin musulunci. Da haka mun ji menene addinin musulunci, shine miƙa wuya ga Allah maɗaukakin sarki. Duk inda Allah maɗaukakin sarki ya ce ka dosa, nan za ka dosa. Idan Allah ya ce ka tsaya, sai ka tsaya. Idan ya ce zauna, sai ka zauna. Idan ya ce ka tashi, sai ka tashi. Wannan shine cikakken miƙa wuya, shine kuma ake kira da musulunci, wato addinin musulunci. To a nan Annabi Ibrahim alayhi salam, Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana ya yi wasiya da wannan kalimar, don abin da ake bukata wato a gane bambanci tsakanin addinin musulunci Da kuma Yahudanci da kuma addinin Nasara da kuma addinin masu bautan gunki, tunda dukkansu suna ikirarin cewa addinai ne masu zaman kansu. Kowane ɓangare kuma suna da'awar cewa su ne suke kan gaskiya, su ne waɗanda suke ‘yan aljanna. Amma dukkansu suna danganta kansu zuwa ga Annabi Ibrahim alaihissalam. Kamar yadda mu muke alfaharin muna bin addinin Annabi Ibrahim, haka nan su ma Yahudawa suna alfahari, suna yaɗawa duniya cewa su suke bin addinin Annabi Ibrahim. Hakanan a lokaci guda Nasara su ma ba a bar su a baya ba wurin ikirarin cewa suna bin addinin Annabi Ibrahim. Hatta ma wato mushirkai waɗanda suke masu bautan gunki suka ce ai Annabi Ibrahim shi ya gina ɗakin Ka'aba, don haka su ne ma mazauna ɗakin Ka'aba, sun fi kowa sanin addinin da Annabi Ibrahim ya yi. To shine Allah Maɗaukakin Sarki yake bayyana mana ga iri addinin da Annabi Ibrahim ya yi. Ga duk wanda yake buƙatar bin addinin Musulunci sai ya bi addinin Annabi Ibrahim. Ya ce wa wassa biha Ibrahimu, Annabi Ibrahim ya yi wasiya da wannan addinin nasa, wato wannan kalima da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce masa aslim, ya ce aslamtu innan, ya ma ƴaƴansa wasiya cewa kada wanda ya mutu sai dai yana kan wannan addini na Musulunci. Hakanan shi ma Annabi Yaqub da ya zo rasuwa, sanda ya tara ‘ya'yansa gaba ɗaya ya musu wasiya, ya ce musu inna Allah astafa lakum ad-dina, lalle Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓa muku addini. Faɗin cewa inna Allah astafa lakum ad-dina shi ke nuna cewa shi addinin Musulunci bai abu ba ne wanda mutum zai taso ya ce shi zai yi abu kaza a matsayinsa na addini kuma Allah ya karɓa, sai har idan wannan abin da za ka aikata ya yi daidai da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce a yi. Ina fata an gane. Shi Allah Maɗaukakin Sarki kuma bai zaɓen mutane kowa da kowa Allah ya gaya masu ina so ka bin kaza, ina so ka bari kaza. A'a, abun ya ta'allaka a hannun annabi daga cikin annabawan Allah. Idan magana ta fito daga bakin annabi daga cikin annabawan Allah, Allah yana so abu kaza, Allah ya ce a bar abu kaza, to shikenan ta tabbata cewa Allah ne ya shar'anta wa mutane wannan addini. Amma mutum ba zai buga ƙirji haka nan kawai rana tsaka ya taso ya ce Allah ya ce ayi kaza, Allah ya ce a bar kaza, a'a, ba zai taɓa yiwuwa ba. To Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓan ma wato bayinsa addinin Musulunci, bi ma'ana su rayu akan addinin Musulunci. Don haka fala tamutunna, kada ku sake ku mutu illa wa antum muslimun, face kuna a matsayin ku na mene? Musulmai masu miƙa wuya ga Allah Maɗaukakin Sarki. Da wannan ayar muke nanatawa kullum cewa duk waɗannan ƙungiyoyi da suke fitowa a cikin addinin Musulunci da sunaye daban-daban, ƙungiyoyi ne na yaudara, sa'an nan kuwa na halaka da ɓata. Babu wata ƙungiya wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓa mana mu kasance a ciki face al-Islam. Kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ce inna dina inda Allahil Islam wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu. Da ka idan ka waye gare ka tarar da kanka a matsayin ka na musulmi, to wallahi ba a buƙace ka ka shiga kowace ƙungiya daga cikin ƙungiyoyi ba. Idan ka sake kashe ka shiga wata ƙungiya, to ka ma kanka shi ciki kuma ka yi kuskure. Da ƙarshe wannan zai kai ka ga halaka. Wajibi ne mu tsaya a matsayinmu na musulmai. Babu bambanci tsakanin Izala ko ɗariƙa ko dukkan sauran ƙungiyoyi. Idan mutum ya karɓi addinin Musulunci ya tsaya nan, kada ya ƙara wa kansa ko da kalima guda ɗaya ko da harafi guda ɗaya. Wannan shine ƙungiyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya bar mu a kai. Sa'an nan kuwa duk wanda ya rayu akan wannan ƙungiya to shine kaɗai ya rayu akan ƙungiya ta gaskiya. Duk sauran ƙungiyoyi Annabi sallallahu alaihi wasallam shi sun halaka, sun ɓata, kuma wuta za su, sai ƙungiya guda ɗaya kashal a cikin ƙungiyoyi 103. Da haka wajibi ne a cikin ƙungiyoyi 73 gaba ɗaya 72 Annabi ce wuta za su, sai ƙungiya guda ɗaya. To wannan ita ce ƙungiyar. Idan ma akwai wanda bai gane ba, to ya gane cewa ƙungiya ta Musulunci ita ce kaɗai. Abin da ya rage, idan ka shiga ƙungiya ta Musulunci, ka yi aiki da Musulunci kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna mana yadda Annabi Ibrahim ya yi aiki tuƙuru a cikin ƙungiya ta addinin Musulunci. Ya baniya inna Allah astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Malamai suka ce faɗin Allah Maɗaukakin Sarki fala tamutunna illa wa antum muslimun, Allah Maɗaukakin sarki ya yi amfani da wannan kalima ta fala tamutunna, kada ku mutu, don ya tabbatar mana cewa mutuwa tana nan tana jira mu. A kwana a tashi za mu mutu. To amma me ake buƙata ga duk mutumin da ya tabbatar zai mutu? Kamar yadda gaba mu mun yi imanin za mu mutu ko yau ko gobe, amma ba mu san wace rana ce za mu mutu ba. To tunda Allah Maɗaukakin sarki ya ce fala tamutunna illa wa antum muslimun, kenan Allah yana nuna mana cewa daga ran da muka ji wannan maganar, daga ran da muka karɓi musulunci, tun da muka tarar da kawunan muna cikin addinin musulunci, mu rungumi wannan musuluncin, kada mu sake mu mutu har ran da mutuwa za ta zo ta tarar da mu akan aƙida ta musulunci. Kada mu yadda mu canza wannan aƙidar. Duk yadda za a yaudare mu a duniyan nan, duk abin da za a baka a duniyan nan, kada ka yadda a baka abin da zai raba ka da al-islam. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu gane. To a nan fala tamutunna illa wa antum muslimun, al-islam har wa yau abin da yake nufi al-islam wanda yake ɗauke da al-iman, sabida islam da iman ababe ne guda biyu waɗanda suke suna tarewa a wani lokacin, wani lokacin kuma sukan rarrabu. Idan aka zo da al-islam da al-iman, to shi al-islam yakan ɗau ayyuka waɗanda suke na zahiri da ake gani, kaman kalimatu la ilaha illallahu, mutum ya faɗe ta a ji, ya yi sallah a gani, ya yi azumi a gani, ko ba haka ba, ya ba da zakka, ya yi aikin hajji, ya dinka ayyuka na addinin musulunci a zahirance. To sawa'un ko da munafuki ne, bai yadda da Allah cikakken yadda ba, bai yadda da annabin Allah ba, kamar yadda su Abdullahi ibn Ubay ibn Salul suka yi, to a matsayinsu za su rayu a matsayinsu na musulmai. Duk dokokin musulunci za su hau kansu, ba za a yaƙe su, dukiyansu ba ta zamanto galima ba, jininsu bai halatta ba, sai abin da ya shafi dokoki na addinin musulunci. To wannan shine al-islam idan aka game al-islam da al-iman. Amma da zaran an ce al-iman, to abu ne aƙida wanda take a ɓoye, wanda shi ke nuna cewa ka tabbatar ka yadda har cikin zuciyarka ka natsu da cewa Allah subhanahu wa ta'ala shine kaɗai abun bauta. Sa'an nan kuma ka yi imani da mala'ikun Allah, da manzannin Allah, da littattafan Allah, da ranar lahira, da duk abin da lahiran ta ƙunsa gaba ɗaya ka yi imani da su. To wannan sai ashe wane mumini. Ina fata an gane. To inda ko haka ne, to da Allah Maɗaukakin sarki ba zai ce fala tamutunna illa wa antum muslimun ba, saboda Islam idan aka jumla ce yana ɗaukan muminai na ƙwarai, yana ɗaukan kuma waɗanda suke munafukai ma, amma sun bayyana musulunci a zahirance. Amma a nan abin da ake nufi fala tamutunna illa wa antum muslimun, fashe kuna da imani wanda yake haɗe da imani na cikin zuciya da kuma haɗe da ayyuka waɗanda suke na zahiri. Kenan dai mutum ya mutu akan tsantsan addinin musulunci daga cikin zuciyarsa har wajen gaban jikinsa. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. Na'am.
أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce am kuntum shuhada. Allah Maɗaukakin sarki yana tambayan Yahudawa ya ce am kuntum shuhada, wai shin ko dai kun kasance a hallare idh hadara Yaqub al-mautu, a yayin da mutuwa ta halarci annabin Allah annabi Yaqub alaihi salam, wanda shine baban bani Isra'ila gaba ɗaya, ‘ya'yansa su ne suka ƙirƙiro addini na Yahudanci da kuma addini na Nasaranci, suke danganta wannan addinin zuwa ga iyayensu annabi Yaqub da annabi Ishaq da annabi Ibrahim. Allah Maɗaukakin sarki ce Annabi Ibrahim da wa'annan annabawa ‘'ya'yansa gaba ɗaya da jikokinsa ba su yi wannan addini na Yahudanci ba, ƙirƙirarsa suka yi. Da haka da suka dage, Allah ya ce, am kuntum shuhada'a, wai ko shin ko ɗin kun kasance a hallare, idh hadara Yaqub al-mautu, a yayin da mutuwa ta zo wa Annabi Yaqub, kuna nan ne a wannan gurin? Idh qala li banihi, lokacin da Annabi Yaqub yake wa ‘'ya'yansa, ya gaya musu ya ce, ma ta'buduna min ba'di, menene za ku bauta masa a bayana? Qalu, suka ce, na'budu ilahaka, za mu bauta wa ilahaka, abun bautanka kai Annabi Yaqub, wa ilaha aba'ika, da kuma abun bautan iyayenka, Ibrahim, sune Annabi Ibrahim, wa Isma'il, da Annabi Isma'il, wa Ishaqa, da Annabi Ishaqa, ilahan wahidan, shi kuma abun bauta ne guda ɗaya, shine Allah. Wa nahnu lahu muslimun, mu gaba ɗayan mu muna masu miƙa wuya a gare shi, shi Allah Maɗaukakin sarki, wato abun bautanka da iyayen naka. A nan Allah Maɗaukakin sarki yana tambayan su Yahudawa, saboda komai ana buƙatar hujjoji da dalilai. Shi Alƙur'ani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da Alƙur'ani da dalilai da hujjoji waɗanda suke masu ƙarfi, su kuma su zo da hujjojinsu da dalilansu. Allah Maɗaukakin sarki ce ga abin da Annabi Yaƙub ya ma ‘'ya'yansa wasiya, so kuma suka ce a'a, addinin Yahudan shine Annabi Yaƙub ya bar su a kai. Da haka Allah ya ce, wai shin kuna raye ne a wannan lokacin, ko kuma dai kawai ƙarfin hali ne kuke kuna cewa Annabi Yaƙub ya yi kaza, ya bar kaza, ya ce a yi kaza, ya ce a bar kaza? Idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di, lokacin da mutuwa ta zo wa Annabi Yaqub alayhi salam, bi ma'ana alamomin mutuwa, saboda idan mutuwan ita riga da ta zo, mutum bai da ikon magana, bai da ikon zartar da komai, ina fatan gane. Da haka da ya ga alamomin mutuwa sun bayyana, sai ya sa ya tara ‘'ya'yansa gaba ɗaya. ‘Ya'yansa guda 12 ne, kuma kowannensu ya haifi ‘ya'ya waɗanda suke sun zamanto ƙabila guda. Ya tara waɗannan ‘ya'yan, yana musu gwaji a bayan rayuwansa menene makomar addininsu. Ya ce ma ta'buduna min ba'di, shi yasa ma Annabi Yaqub bai ce man ta'buduna ba, da ai ya kamata tunda shi Allah Maɗaukakin sarki tambaya, idan za a yi tambaya akan abin da yake aƙil, akan yi amfani da man, ko ba haka ba? Sai a ce wane ne za ku bauta masa? To wannan lokacin suna iya ganewa yana buƙatar su bauta wa Allah, amma shi kuma bai son su gane menene abin da yake buƙata su bautawa, yana so ya jarabce su ne ya ji a bayansa, tunda ita ma takan ɗau dutse, takan ɗau bishiya, takan ɗau dabba, takan ɗau mala'ika, takan ɗau aljani, takan ɗau shaiɗan, har takan ɗau har Allah ma zai shiga ciki. Ina ba ta gane. Sai shi to menene abin bautanku a bayana idan na bar ku? Bi ma'ana za ku bautawa duwatsu ne, gumaka ne, aljani ne, itatuwa ne, menene abin bautanku ne? Qalu, sai suka ce na'budu ilahaka, za mu bautawa abin bautanka, wannan abin bautan naka, wa ilaha aba'ika, da abinda iyayenka ma suka bauta masa. Su wa'annan iyayen su ne Ibrahim wa Ismail. Shi Annabi Ibrahim shine kakan Annabi Yaqub, baban Annabi Ismail da Annabi Ibrahim. Shi Annabi Ismail kuma shine ɗansa babba, shi a matsayin wato babba ne yake ga Annabi Yaqub alayhi salam. Sa'an nan kuma wa Ishaq, da Annabi Ishaq shine asalin mahaifin Annabi Yaqub alayhi salam. Da aka ga su Larabawa, mutum yakan kira babansa abu, yakan kira babbansa ma abun, dukkansu ana mutum yana iya kiransu a matsayin sunayen baba baba. To sai suka ce za su bautawa abun bautan shi Annabi Yaqub shine Allah. Haka nan ma Annabi Ibrahim shi ma ya bautawa Allah ne. Haka nan Annabi Ismail da Annabi Yaqub duk sun bautawa Allah ilahan wahidan, shi kuma Allah abun bauta ne wanda yake guda ɗaya kacal. Wa nahnu lahu muslimun, sa'annan kuwa mu muna masu miƙa wuya ga shi wannan Allah Maɗaukakin sarki. To Annabi Yaqub alayhi salam sai ya samu natsuwa game da abin da ya bar ‘'ya'yansa a kai. Ina fata an gane. Don haka kenan Wato ya kamata sunna ce ga duk wanda ya zo ya ga alamomin mutuwa, sawa'un alamomin mutuwa na gaskiya ko kuma ya ga shekaru sun yi nisa da makamantansu, ya rinka tara zurriyarsa da ‘ya'yansa daga lokaci yana zuwa lokaci, yana bincikar wato ƙarfin imaninsu da kuma riƙo da addininsu, ya san a ina aka kwana, ina aka tashi, saboda ya samu natsuwan cewa idan ya bar ‘ya'yansa a bayansa za su kasance sun rungumi addinin Allah Maɗaukakin sarki kuma za su tsaya da ibada. Saboda yana da muhimmanci ga rayuwar mutum ya rayu a matsayinsa na musulmi da shi da zuriyarsa, bayan rayuwansa kuma ‘ya'yansa su rungumi addinin Allah, su rungumi ibada, su kasance mutane na kirki. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wallazina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min shay. Wa'anda suka yi imani, wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin, sa'annan zurriyarsu suka bi su da iri imanin da su iyayen suka yi suka mutu suka bar su akai, alhaqna bihim dhurriyyatahum, za mu riskar da su da zurriyarsu. Bi ma'ana Allah Maɗaukakin sarki zai haɗe iyaye da ƴaƴa da jikoki gaba ɗaya ranar gobe kiyama, saboda dukkan sun mutu a matsayin su na muminai musulmai. Allah Maɗaukakin sarki zai game su. Alhaqna bihim dhurriyyatahum wa ma alatnahum min amalihim min shay. Duk abin da suka aikata na aiki, Allah Maɗaukakin sarki ba za ya ce ba za mu yi watsi da wani abu na aikin da suka aikata ba mu ba su lada ba. Kullum ri'in bima kasaba rahin. Kowane ɗan adam abin da ya aikata ya kasance jinga a wurinsa. An gane ko? Da haka idan kana ƙaunan ƴaƴanka, kana buƙatar ka shiga aljanna, su shiga aljanna, jikokinka gaba ɗaya a shiga aljanna, ku kasance kuna haɗuwa a cikin aljanna, kuna nishaɗi, kuna wa juna fara'a, to ka tabbatar ka gina su akan aƙida ta addinin musulunci, kamar yadda muka gani a nan Annabi Ibrahim sanda ya ma ƴaƴansa wasiya kafin ya bar duniya, haka nan Annabi Yaqub shi ma ya ma ƴaƴansa wasiya kafin ya bar duniya. Don haka karantarwa ne a gare mu ma kafin mu bar duniya mu tabbatar mun yi duk mai yiwuwa mun bar ƴaƴanmu akan addinin musulunci, kuma akan sanin addinin musulunci, aiki da addinin musulunci kamar yadda ya kamata. Wa nahnu lahu muslimun. Sai Allah madaukakin sarki ce tilka ummatun qad khalat. Wato wancan al'ummar da ake bada labari, tilka wa'ancan din ummatun, wato wata al'umma ce, qad khalat, wanda labarinta ya shuɗe, laha ma kasabat, abinda ta aikata ladan yana tare da ita, walakum ma kasabtum, kuma abinda kuka aikata ladan yana tare da kai, yana tare da ku. Wala tusaluna, ba za a tambaye ku ba amma kanu ya'malun, game da abinda suka kasance suna aikatawa, kamar yadda su ma ba za a tambaye ku, ba za a tambaye su game da abinda ku kuka kasance kuna aikatawa a duniya. Anan wato aya tana nuna mana cewa kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa kullu nafsin bima kasabat rahina, kowa ya mata kansa, kowa ya wa kansa qiyamul laili. Ba za a tambayi iyayenmu game da ayyukanmu ba, mu ma ba za a tambaye mu game da ayyukan iyayenmu ba. Da Yahudawa suke ikirarin cewa su ƴaƴan manzanni ne, su jikokin manzanni ne, iyayensu manzanni ne, su makusanta ne ga Allah. Allah ya ce kai, ku bar wannan maganar. Tilka ummatun qad khalat, wa'ancan wata al'umma ce wa'anda suka rayu wata rayuwa a lokaci mai nisan gaske, labarin su ya shuɗe tuntuni, abinda suka aikata ladan yana tare da su, ba zai amfane ku ba. Ladan abinda suka aikata ba zai amfane ku ba. Wala kuma kasabtum, ko kuma abinda kuka aikata na zunubi ba zai shafe su ba. Wala tusaluna amma kanu ya'malun, kwata kwata ma abinda suka aikata ba za a tambaye ku game da shi ba. Don haka kowa ya tsaya ya ma kansa aiki. Su a zamanukan sun tsaya sun ma kansu aiki, sun tsira, Allah ya yabe su akan harshen annabawansa a cikin littattafan da ya saukar. Ko kuma ku yi naku aikin da Allah zai yabe ku, ba ku za ku zauna kuna ta yabon kanku, mu ƴaƴan annabawa ne, mu masoyan Allah ne, ba za mu shiga wuta ba, mu ne ƴan aljanna. A'a, Allah ya ce ba haka za a yi ba. Aikin ka shi zai nuna ma duniya cewa kai ɗin mutumin kirki ne ko kuma kai mutumin banza ne. Dangantakarka ga wani bawa daga cikin bayin Allah na ƙwarai ba zai amfane ka ba. Ina ba ta an gane.
Kamar yadda Allah ya ce wala taziru waziratun wizra ukhra, wato wani rai ba zai ɗau nauyin zunubin wani rai ba, kowane rai abin da ya aikata na zunubi shi zai ɗaukan wa kansa. Hakanan wani rai ba za a bashi ladan wani rai ba abin da ya aikata, abin da ka aikata shi za ka samu. Allah ya ce wa an laysa lil insani illa ma sa'a, shi ɗan adam bai da sakamako a wurin Allah ranar gobe kiyama face abin da ya aikata. Aikinka shi kaɗai zai fice ka a wurin Allah ranar gobe kiyama. Ina fata an gane. Amma wannan ba yana karo da cewa da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyama wa man sanna sunnatan sayyi'atan falahu wizruha wa wizru man amila biha ila yawmil qiyama. An gane ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk mutumin da ya sunnanta kyakkyawar sunna, bi ma'ana ya gina mutane akan wani kyakkyawan aiki, falahu ajruha, yana da ladan wannan aikin, wa ajru man amila biha ila yawmil qiyama, da ladan wanda ya iri wannan aikin yayi aiki da wannan sunnar, yana da ladansa da ladan waɗanda suka yi aiki da wannan kyakkyawar sunnan da ya assata har zuwa ranar gobe kiyama. Hakanan kuwa wanda ya ƙirƙiro mummunar sunna, bi ma'ana hanyar sabon Allah, to yana da zunubin wannan sabon Allah. Hakanan kuma yana da zunubin duk wanda ya zo ya yi irin wannan sabon Allah har zuwa ranar tashin alkiyama. Don kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani rai da za a kashe a ban ƙasa daga zamanin Annabi Adam har zuwa ranar gobe kiyama, face idan aka kashe wannan ran sai an rubuta wa ɗan Annabi Adam wato ƙabila, wanda shi ne ya fara kisa a ban ƙasa, sai an rubuta masa zunubi saboda shi ya fara sunnanta wannan. Ina fata an gane. To faɗin Allah maɗaukakin sarki tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum, hakan yana nufin a yayin da kai kyakkyawan aiki kai kaɗai, sa'an nan kuma ka mutu babu wanda ya koyi da kai akan wannan kyakkyawan aikin, to illa iyaka ladan aikin da ka aikata kaɗai za ka samu. Haka nan mutumin da ya saɓo ya mutu bai koya mutane wannan saɓon ba, illa iyaka shi kaɗai ya aikata wannan saɓon, babu wanda ya koyi da shi a wannan saɓon, to zunubinsa na wanda ya aikata wannan saɓon kaɗai. Amma da zaran mutum ya yi aiki na ibada, sa'an nan kuma ya gina mutane akan wannan aiki na ibada, to wannan Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar mana, haka nan annabi ya tabbatar mana, idan zai samu ladan wannan aikin da ya aikata. Sa'an nan kuma duk waɗanda suka zo suka yi aiki da wannan aikin, Allah Maɗaukakin sarki zai ci gaba da rubuta musu wannan ladan. Ina fata an gane. Don haka gina ƴaƴa akan tafarkin addinin musulunci, gina ƴaƴa akan ilimi na addinin musulunci, gina ƴaƴa akan aiki na wannan yakan sabbaba mutum samun lada, yana cikin kabarinsa yana samun lada. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ce idan mata Ibnu adama in qata amaluhu illa min thalathin. Idan dan adam ya mutu, ayyukansa da yake samun lada sun yanke sai ta hanyoyi guda uku kashal. Sadaqatun jariya, idan mutum ya bar sadaka mai gudana, sadaka mai wanzuwa, ya gina wani abu wanda yake a matsayin sadaka, wannan abun yana nan yana ta wanzuwa, ko masallaci ne, ko makaranta ce, ko rijiya ya tona, ko bishiya ya shuka, duk ya bari a bayansa ya mutu, to wannan sadaka ce mai wanzuwa. Matuƙar wa'annan guraren suna nan suna aiki, mutane suna amfana da wannan, to ladan za ta rinka tarar da shi a cikin kabarinsa har zuwa ran da wa'annan ababen za su yanke. Ina fata an gane. Ko kuma sadaqatun jariya aw ilmun yuntafa'u bihi, ko kuma ya bar ilimi a bayansa wanda ake amfana da wannan ilimin. Ya yi ilimi, ya rubuta littafi ya bari, matuƙar ana karanta wannan littafin, to wannan mutumin lada yana tadda shi a cikin kabari. Ya karantar da mutane addinin musulunci, matuƙar wa'annan mutanen suna karanta wannan addinin musulunci, suna karantarwa har zuwa tashin alƙiyama, in dai wannan silsila, wannan sarƙa ta ilimi ta samo asali daga wannan bawan Allah, to ladan sai ya rinka bibiyan wannan sarƙa har zuwa ga wannan bawan, ko da bayan shekaru miliyan ne da ya mutu. Aw waladun salihun yad'u lahu, ko ya bar yaro na ƙware Wanda yake yana masa addu'a, to wannan ma addu'an za ta rinka tadda shi a cikin kabari. Da haka annabawa suka himmatu gaban ganin cewa sun bar ‘ya'ya na ƙwarai waɗanda za su rinka musu addu'a a bayan mutuwansu. Ina fata an gane. To da haka a nan wato laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum, idan baka gina mutane akan wani aiki ba, amma muddin kana da ‘ya'ya, wa'annan ‘ya'yan ka ƙyale su, baka gina su akan tarbiyya ta addinin musulunci ba, baka gina su akan turba ta mutanen ƙwarai ba, balma watakila ka koya musu sabon Allah ko ka gina su akan hanyar sabon Allah, ya za a yi duniyansu ta kyautata kawai, ko ta hanyar halal ko ta hanyar haramun, a'a kawai a samu duniya. To a wannan lokacin idan hanyar sabon Allah ka gina su akai, da su da wa'anda suka tafi akan wannan tafarkin a dalilinka gaba ɗaya, ko da kana cikin kabari wannan zunubin zai rinka zuwa yana taddaka cikin kabari. Ina ba ta gane. Da haka wajibi ne mutum ya kasance cewa ya tabbatar a bayansa bai wani abu wanda yake na zunubi ba, bai gina mutane akan aiki na sabon Allah ba wanda zai jawo masa uquba a bayan mutuwansa, kuma ya yi ƙoƙari ya bar abin da zai amfane shi bayan mutuwansa ta hanyar gina mutane akan al'amari wanda yake na kirki. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu gane. To shi yasa a nan Allah Maɗaukakin sarki ce tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Nan saboda ana magana ne da Yahudawa da Nasara, su kuma sun ƙirƙiro addini wanda yake ba addinin musulunci ba, amma suna alfahari da cewa addini na iyayensu annabawan Allah. Allah Maɗaukakin sarki ce a'a, ku ba ku akan tafarkin gaskiya. Sa'an nan kuma duba da cewa kuna dangantuwa zuwa ga annabawan Allah dangantaka ta jini, amma hakan ba zai amfane ku ba. Wannan ke ƙara tabbatar mana cewa wato duk yadda kake dangantuwa zuwa ga wani bawan Allah ko kuma annabin Allah, hakan ba zai amfane ka ranar gobe kiyama ba, matuƙar kai ɗin baka aikata aiki na kirki ba. An gane ko? Da haka wajibi ne ka aikata aiki na kirki kafin haka ya amfane ka, sai a san cewa ka dangantu da bawan Allah na ƙware. Allah Maɗaukakin sarki ya wa misalai irin wannan da yawa a cikin Alƙur'ani. Ko da kana zaune da mutumin kirki, idan shi yana aikinsa na kirki, kai kuma kana aikinka na banza, za a wayi gari gaba ɗaya a ranar gobe kiyama kun rabu. Sawa'un ɗanka ne, sawa'un matarka ce, sawa'un mahaifinka ne, Allah Maɗaukakin sarki zai raba ku ranar gobe kiyama, kowa zai yi tafiyansa. Allah Maɗaukakin sarki ce ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. Allah ya ba mu misali na Annabi Nuhu alayhi salam da Annabi Lut. Allah Maɗaukakin sarki ce sun kasance wa'annan matansu guda biyu suna ƙarƙashin bayin Allah wa'anda suke annabawan Allah, manzannin Allah, amma fa khanatahuma, sai suka ha'ince su, suka ƙi imani da abin da annabawan nan suke faɗi, bal suka bi son ransu. Falam yughniya anhuma min Allah shay'an. Da haka zaman su da annabawan Allah, kasancewa su in a duniya sun kasance matan annabawan Allah, amma ranar gobe kiyama Allah ya ce wa qila dukhulan nara ma'ad dakhilin, sai a ce musu ku shiga wutan jahannama tare da masu shiga wutan jahannama. A nan kun ga sun yi hannun riga, Allah ya raba su. A nan duniya kuma sun zauna sun haifi ƴaƴa a tsakaninsu, amma hatta wa'annan ƴaƴan wanda ya bi mahaifinsa annabin Allah akan addinin da yake ya tsira, wanda ko ya ƙibi ya halaka. A wata ayar Allah ya ce daraballahu masalan lil ladzina amanu imra'ata fir'auna idh qalat rabbi ibni li indaka baytan fil janna wa najjini min fir'auna wa amalihi wa najjini min alqawmi adh-dhalimin. Ku duba matar fir'auna kuma, ita kuma mata ce ga fir'auna, amma fir'auna ya ci gaba da zaman sa a matsayin sa tataccen kafiri wanda yake ikirarin uluhiyya, ya ce shi abun bauta ne. Ita kuma matar ta yi imani da Annabi Musa. To wannan rayuwar Allah Maɗaukakin sarki ya ce a ranar gobe kiyama ita Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓe ta tunda ta zaɓi addinin Allah, Ita tana daga cikin 'yan aljanna, shi Fir'auna kuma yana cikin jagororin 'yan wuta a cikin wutan jahannama. To wannan ke gwada mana cewa babban abin da ake buƙata ga kowanne ya kasance ya ma kansa ƙiyamun laili. Sa'an nan kuma idan ka samu ka kira mutane zuwa ga tafarki, wanda ya yadda ya karɓa ya ci nasara, sa'an nan kai ma ka ci nasara. Idan bai karɓa ba, wannan kuma ya rage nasa, kai kuma wa'azin da kai ka ci nasara, ka samu ladan wa'azinka. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. Na'am.
وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa qalu kunu hudan aw nasara tahtadu. Wa qalu, kuma sai Yahudawa suka ce kunu, ku kasance hudan Yahudawa, aw nasara ko kuma nasara. Wato Yahudawa suka ce ku kasance Yahudawa sai ku zamanto shiryayyu. Aw nasara, nasara kuma suka ce kuma ku zamanto nasara sai ku zama shiryayyu. Tahtadu, a wannan lokacin sai ku zamanto kun shiryu, kun wato kun bi addinin Allah. Qul, Allah Maɗaukakin sarki ce qul, ka ce musu, bal a'a, ba za mu zamanto Yahudawa ba, haka nan kuma ba za mu zamanto nasara ba. Bal millata Ibrahima, bi ma'ana nattabi'u millata Ibrahima, mu za mu bi addinin Annabi Ibrahim hanifa, wanda yake miƙaƙƙen addini, bai karkata ba. Wa ma kana minal mushrikin, wato bai kasance cikin jinsin waɗanda suke mushrikai ba. A nan kun ga Allah Maɗaukakin sarki ya buge maganganun waɗannan ƙungiyoyi guda uku gaba ɗaya. Sai wace ƙungiya ta rage? Sai ƙungiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don dama ai ƙungiyoyin guda huɗu ne a duniyar, ko ba haka ba? Da musulmai, da Yahudawa, da nasara, da kuma mushrikai. To Allah Maɗaukakin sarki ce wa qalu kunu hudan an nasara tahtadu, bal, ku ce a'a, bi ma'ana ba za ku bi Yahudawa ba, ba za ku zamanto nasara ba. Nattabi'u millata Ibrahim hanifan, za mu bi addinin Annabi Ibrahim miƙaƙe, wa ma kana minal mushrikin. Kamar yadda an da ya ce a cikin suratu Ali Ibrahim, ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. Annabi Ibrahim bai kasance ba Yahude ba, haka nan kuwa bai kasance ba Nasare ba, walakin kana hanifan musliman, bal sai dai ya kasance wato hanifan miƙaƙƙe akan tafarki, musliman mai miƙa wuya, wa ma kana minal mushrikin, sa'an nan kuwa bai kasance cikin mushrikai ba. To a nan kun ga kamar yadda muka karanta a ayoyin baya, Allah Maɗaukakin sarki yana nuna mana dagewan wa'annan ƙungiyoyi. Suna yaƙi dare da rana, suna ƙoƙarin yaɗa addininsu, suna ƙoƙarin halakar da al'ummomi dare da rana a kowane lokaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ba su ƙyale shi ba, da shi da sahabbai ana masa wahayi da ɗimi-ɗiminsa daga sama, amma suka zo suna cewa Annabi wai a'a, abin da yake akai wai bata ne, wai sai ya zamanto ba Yahude. Idan yana so ya kasance a cikin addini na gaskiya, idan ya mutu zai ya shiga aljanna. Yahudawa suka ce sai dai ka zama ba Yahude. Nasara ma suka kawo da'awarsu, suka tallata ma, suka ce kaga addinin gaskiya shine addinin nasaranci. Idan kana so ka mutu ka samu rahamar Allah, wajibi ne ka mutu a matsayinka na nasara. An gane ko? Allah Maɗaukakin sarki ya zo da hujjoji daga sama, ya masa wahayi ya ce ƙul, ka ce kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, bal a'a sam. Wannan ita ce kalimar da dukkan wani musulmi ya kamata ya runguma. Bal millata Ibrahim hanifan, za mu bi addinin Annabi Ibrahim ne wanda yake miƙaƙƙen addini. Wa ma kana minal mushrikin, shi Annabi Ibrahim bai kasance cikin mushrikai ba. Duk wa'annan ayoyin idan muka tattaro su daga wa idhibtala Ibrahim har zuwa nan, abin da suke karantar da mu shine mu kasance mun bi addinin Annabi Ibrahim. Wato Allah Maɗaukakin sarki ya yabi Annabi Ibrahim, ya ba shi matsayi na jagorantar al'umman musulman duniya. Da haka dukkan wani musulmi, duk wanda yake buƙatar samun rahamar Allah, ya kasance ya bi tafarkin Annabi Ibrahim.
Amma a nan ba a zayyana mana menene tafarkin ba. A cikin Suratul Mumtahina nan ne Allah Maɗaukakin Sarki ya bayyana mana wannan tafarkin. Allah ya ce qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima. Lalle kyakkyawar koyi ya zame muku a wurin rayuwar Annabi Ibrahim alayhi salam da addininsa. Wallazina ma'ahu, da kuma waɗanda suka yi imani tare da Annabi Ibrahim, Allah Maɗaukakin Sarki ce mu yi koyi da su. A ina za mu yi koyi da su? Iz qalu liqaumihim, a yayin da suka gaya wa mutanensu, suka je suka tarar da iyayensu da ƴan uwansu da mutanen da suke rayuwa da su a lokacin gaba ɗaya masu bautan gumaka. Suka ce musu inna bura'a'u minkum, lalle mu mun barranta daga ku masu bautan gumaka, wa mimma ta'buduna, haka nan mun barranta daga dukkan abin da kuke masa bauta, min dunillahi, kuma bayan Allah. Kafarna bikum, mun kafirce muku. Wa ba da bainana wa bainakumul adawatu, haka nan ƙiyayya ita ce adawa, adawa wato ƙiyayya ta kunno kai tsakaninmu da ku, wal baghda'u, da kuma gaba, abadan, har abada, har ranar tashi alƙiyama, hatta tu'minu billahi wahdahu, har sai ran da kuka yi imani da Allah shi kaɗai. Wannan yana daga cikin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ce mu yi koyi da Annabi Ibrahim, mu kasance muna da irin wannan aƙidar. Duk wanda ya zo ya tallata maka kafirci, ka ce masa kai da shi kun yi hannun riga, ka barranta daga abin da yake kiranka a kai, sa'an nan kuma ka barranta daga shi karan kansa wannan mutumin, sa'an nan kuma kana ƙinsa, kana ƙyamatarsa, ba ka son ganinsa kwata-kwata, kada ya sake taho maka da wannan maganar. Ina fata an gane. Dan ta ya za a yi ma mutum ya zo yana tallata maka shiga wuta? Mutumin da ya zo yana ƙoƙarin ya jawo ka shiga wuta, me ya kamata ka masa? Irin wannan mutumin ne za ka rinƙa rarrashinsa? To idan ka ce za ka rinƙa rarrashinsa, a kwana a tashi sai ya jawo ka kun faɗa tare a cikin wutar jahannama. A wannan lokacin ɗan adam zai gane kurinsa. Da haka Allah Maɗaukakin Sarki ce mu yi fata-fata da su a duk lokacin da suka zo mana da iri wannan ikirari. Wa ba da bainana wa bainakum al-adawatu, haka nan Annabi Ibrahim da mutanensa suka gaya wa Annabi Ibrahim da waɗanda suka yi imani da shi abin da suka gaya wa mutanensu. Wa ba da bainana wa bainakum al-adawatu wal baghdau abadan, har abada suka ce musu in dai ba ku yi imani ba, idan kuka ga mun so ku, mun ƙaunace ku, muna zama da ku, muna hulɗa da ku, to ranan kun yi imani da Allah shi kaɗai. An gane ko? Amma matuƙar ba ku yi imani da Allah ba, ko mun gaya maku ko ba mu gaya maku ba, kwana da sanin cewa mu maƙiyanku ne, muna gaba da ku, ba ma ƙaunar ku, ba ma son ganin ku. Ina fata an gane. To sai Allah Maɗaukakin Sarki ce illa ƙaula Ibrahim li abihi. Akwai abin da Annabi Ibrahim ya gudana a rayuwarsa wanda hakan bai ma Allah daidai ba. Allah ya ce wannan gabar kada mu yi koyi da Annabi Ibrahim a wannan. Wace gaba? Illa ƙaula Ibrahim li abihi la astaghfiranna laka. Face faɗin Annabi Ibrahim ga mahaifinsa ya ce zan neman maka gafaran Allah. Ina fata an gane. Wannan kalimar Allah Maɗaukakin Sarki ce kwata-kwata kada ka neman wa wani mahaifinka ne ko ɗanka ne ko ɗan uwanka ne ko abokinka ne, bayan ya ta tabbata cewa shi ɗin kafuri ne, ya mutu a matsayinsa na kafuri, ka neman masa gafara. Abin da hakan ke nufi, akwai da yawa daga cikin mutane bayan masoyansu ko ‘yan uwansu ko ‘ya'yansu sun mutu, alhalin ko sun mutu a matsayinsu na kafurai, sai su yi ƙoƙari sai su ɓoye wannan, sai su sallace su, ko kuma su kirawa mutane a zo a sallaci wa'annan mutane, alhalin ko sun san cewa sun mutu a matsayinsu na kafurai. Mai sallantar gawa ke nufi? Ba zuwa za a yi neman masa gafaran Allah ba? To wannan zunubi ne, yana daga cikin manya-manyan zunubai. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa ma kana lin nabiyyin wallazina amanu, ma kana lin nabiyyi wallazina amanu ay yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Bai dace ba, bayyiwa ga wani annabi daga cikin annabawan Allah, wallazina amanu, da ma wa'anda suka yi imani, bai dace ba, bayyiwa a gare su, ay yastaghfiru lil mushrikina, Su neman wa mushrikai gafaran Allah, walau kanu aba'ahum, ko da sun kasance iyayensu. Walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum, ko da ƴan uwansu ne na jini, min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim, bayan ta bayyana gare su cewa su wa'annan din ma'abutan wuta ne. A yaushe hakan zai bayyana a gare ka cewa wani dan wuta ne? Har sai zuwa lokacin da ya mutu akan kafirci. To ta zaran ka tabbatar ya mutu akan kafirci, wannan babu ranar samun rahamarsa ga Allah. Da ka ce ka nema masa rahamar Allah, wannan din babban laifi ne a wurin Allah. Wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi, ai shi istighfarin da Annabi Ibrahim ya ma mahaifinsa ma, illa an mau'idatin wa'adaha iyahu, dama ya masa alkawari ne zai nema masa gafara. A wannan lokacin bai san cewa neman wa mushriki gafara bayan mutuwansa hakan kuskure ba ne, sai yayi. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce masa a'a, ba a yin haka. To daga nan Annabi Ibrahim ya kame. Ina fata an gane. To da haka shi Annabi Ibrahim wannan lokacin ba a hana shi ba, bayan ya aikata ne sai aka hana shi. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallaci Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, an gane ko? Bayan ya sallace shi kuma shine shugaban munafukai, Allah madaukakin sarki ce a'a, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan, kada ka sake sallantar gawa wani munafiki wanda ya mutu a cikin su har abada. Wala taqum ala qabri, kada kuma ka tsaya akan kabarinsa ka neman masa gafara. Allah shi kai, istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Ka neman musu gafara ko kada ka neman musu gafara, inda za ka rinka musu gafara har so 70, Annabi ya ce da ya san idan ya ƙara akan 70 ɗin Allah zai gafarta musu da zai yi. Amma abin da 70 ne ke nufi har abada. A larabci idan ana so a ce ka yi abu har abada sai a ce ka yi so 70. Ina fata an gane. To don haka Allah Maɗaukakin sarki sai ya hana Annabi sallallahu alaihi wasallam baya sallantar wani munafiki kuma. To don haka Allah Maɗaukakin sarki ce mu yi koyi da Annabi Ibrahim a wa'ancan gurare, amma a wannan gurin kada mu yi koyi da Annabi Ibrahim. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu gane. Da haka Allah Maɗaukakin sarki yana gaya mana cewa mu yi hattara game da wa'annan abokan zamanmu wa'anda suke ƙoƙarin su jawo mu zuwa ga halaka. Mu kuma Allah subhanahu wata'ala ya shiryar da mu. Da haka abin da zai amfane mu shine mu karanta addinin Annabi Ibrahim. Shi addinin Annabi Ibrahim kuwa shine karatun ne Allah ya saukar mana a cikin Alƙur'ani. Babu bambanci tsakanin addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam da addinin Annabi Ibrahim. Wannan ke gwada mana cewa annabawan da Allah ya aiko, kama daga Annabi Adam har zuwa annabin ƙarshe shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dukkan su musulmai ne. Babu wani wanda yake dangantuwa zuwa ga wani addini daga cikin addinan nan da aka ƙirƙiro a baya-baya, dukkan su musulmai ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mu annabawa wato ƴaƴan ubanni ne muke, ba wai kamar yadda muka san ƴaƴan ubanni na gaba da faɗa ba. A'a, yana cewa su gaba ɗayansu asalinsu addininsu addinin tauhidi ne, addinin musulunci ne. Amma bambanci wurin uwaye kenan, za a samu shari'o'insu, shari'an wannan annabin ya bambanta daga wannan annabin zuwa annan annabi, amma dukkan su bautan Allah suke yi. Amma wa'yansu dokoki da ƙa'idoji a cikin addinin musulunci za a samu bambanci, saboda bambancin zamanin rayuwa da bambancin wannan al'ummar. Ina fata an gane. Ta da haka dole za a samu bambancin wa'yansu gurare, amma asalin guda ɗaya ne. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. Na'am.
قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
Yahudawa suka zo suna tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce wai kai cikin annabawan nan ka gaya mana annabawan da ka yadda da su.
Wa'anda kai imani da su Allah ya aiko su. Wani annabi da wani annabi ne ka yadda da shi? Allah maɗaukakin sarki sai ya saukar da wannan ayan a madadin amsar da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ba su. Allah maɗaukakin sarki ce ƙolo, ku ce amanna billahi. Mataki na farko dai mun yi imani da Allah. Wa ma unzila ilaina, sa'an nan kuma mun yi imani da abin da aka saukar zuwa gare mu, wato Alkur'ani mai girma. Wa ma unzila ila Ibrahima, mun yi imani da abin da aka saukar zuwa ga shi Annabi Ibrahim, wa Ismail, da abin da aka saukar wa Annabi Ismail, wa Ishaq, da abin da aka saukar wa Annabi Ishaq, wa Yaquba, da abin da aka saukar wa Annabi Yaqub, wal asbati, da kuma abin da aka saukar wa jikoki. Abin da ake kiran asbat, malamai suka ce al asbat su ne ƴaƴan Annabi Yaqub. Su wa'annan ƴaƴa guda 12 su ne ake kiransu al asbat, wato kowannensu kuma ya haifi zurriya, ƙabila. An gane ko? Shi yasa Allah maɗaukakin sarki yake cewa wa qatta'nahum ithnatay ashrata asbatan umama. Mun rarraba su ithnatay asharata, wato har guda 12 asbatan, jikoki zurriyan Annabi Yaqub, umaman, kowace zurriya guda ɗaya, kowane mutum guda ɗaya ya halfi al'umma a daga tsatsonsa. Daga cikin waɗannan wato annabawan, daga cikin waɗannan ƴaƴan Annabi Yaqub guda 12 ɗin nan, daga nan ne aka rinka samun annabawan da Allah maɗaukakin sarki yake aikowa har zuwa kan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sa'an nan annabci ya yanke a gare su. An gane ko? Shi yasa ma wato Abdullahi ibn Abbas yake cewa dukkan annabawa gaba ɗaya sun fito daga zuriyar Annabi Yaqub, daga wa'annan ƴaƴa guda 12, in banda annabawa guda 10 ne kacal daga cikin annabawan da Allah ya aiko. Annabawa 10 ne kacal ba sa daga cikin zuriyar Annabi Yaqub alayhi salam. Su wa'annan annabawa guda 10 su ne Annabi Idris, da kuma Annabi Nuhu alayhi salam, da Annabi Hudu, da Annabi Salihu, da Annabi Shu'aibu, da Annabi Ibrahim, da Annabi Ishaq, da Annabi Yaqub, da Annabi Ismail, da kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Guda nawa? Ba guda 10 ba kenan? Abdullahi ibn Abbas ya ce wa'annan guda 10 su ne kadai ba su fito daga cikin zuriyar Annabi Yaqub ba. Ana da annabawa guda nawa? Annabawa sun kai 124,000, ko ba haka ba? To wa'annan gaba ɗayansu daga zuriyar Annabi Yaqub alaihi salam. Shine zaka ga wato ɗan adam ba abin da zai ishe shi sai wahala. Bani Isra'ila wa'annan annabawa gaba ɗaya dubban ɗaruruwan nan gaba ɗaya sun fito a cikinsu, amma wai dan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai fito a cikinsu ba, suka yi ikirarin cewa ba za su yi imani da shi ba. A sai kun ga dama ba wai imanin suke buƙata su yi ba, a'a, kawai hasada ne da rashin rabo da kuma izgilanci. Su dama sun shahara a wurin saɓon Allah. Hatta annabawan da aka aiko a cikinsu, annabawa suka nawa suka musu yankan rago? Su Annabi Zakariya, su Annabi Yahya, duk kisan su aka yi. Annabi Isa sun yi yunkurin su kashe shi, Allah maɗaukakin sarki ya tsirar da shi, ko ba haka ba? Shi yasa Allah maɗaukakin sarki yake cewa awa kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum fa fariqan kadzabtum wa fariqan taqtulun. Wai ku haka za ku zauna ku Yahudawa bani Isra'ila, a kullum idan aka aiko muku annabi ya zo muku da wa'azi, wa'azin bai gamsar da ku ba, wani sai ku kafirce Musa, wani kuma ku yi yunkurin kashe shi. Haka za ku rinka kashe annabawan Allah har abada, ko haka za ku zauna? Ta don haka Allah maɗaukakin sarki ya ce to wajibi ne mu mu'minai mu ce mun yi imani da abin da aka saukar wa wa'annan annabawan gaba ɗaya, wa ma utiya Musa wa Isa, da abin da aka saukar wa Annabi Musa wa Isa da Annabi Isa, wa ma utiya nabiyuna min rabbihim, da abin da aka saukar wa annabawa gaba ɗayansu min rabbihim, diga mahaliccinsu. La nufarriqu baina ahadin minhum, ku ce ba za mu raba ɗaya daga cikin wa'annan annabawan ba, wa nahnu lahu muslimun, mu gaba ɗaya mu masu miƙa wuya ne ga Allah maɗaukakin sarki. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin da aka rawaito daga Abu Huraira Wato yake Abu Hurairah yake cewa su Yahuda sun kasance suna karanta littafin Attaura da Ibraniyanci, sai su fassara shi zuwa ga Larabci, suna fassarawa Larabawa waɗanda suke jin Larabci wannan littafi na Attaura a babi na da'awa zuwa ga addininsu. Ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yana kira zuwa ga addinin musulunci ba, to su ma sai suka fito suna yada addinin su, suna fassara littafin su a lungu da sako, suna ƙoƙarin jawo mutane zuwa ga addinin na Yahudanci. To sai sahabbai suke zuwa suna tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai shin menene matsayin abin nan da Yahudawa suke karanta musu na littafin Annabi Musa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, la tusaddiqu ahlal kitabi, kada ku gaskata Ahlul kitabi 100%, wala tukazzibuhum, sa'annan kuwa kada ku ƙaryata su 100%, kada ku ce gaskiya suka gaya muku, sa'annan kuwa kada ku ce ƙarya suka gaya muku. A nan inda suka gaya muku maganar ku barta a nan. Amma wa qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina, abinda za ku faɗa ku ce mun yi imani da Allah da kuma abinda aka saukar zuwa gare mu, saboda abinda aka saukar a cikin Alkur'ani bai da bambanci da abinda aka saukar a cikin Attaura ko Linjila ko Zabura, ba su da bambanci. Ina wata an gane. Da haka idan ka ce haka daga nan ka kuɓuta. To da Allah Maɗaukakin sarki ce qulu amanna billahi, Allah Maɗaukakin sarki ya umarce mu da furta wannan kalimar. Shi yasa mutum bai shiga musulunci, mutum bai shiga musulunci bai faɗi la ilaha illallah ba. Ko da a cikin zuciyarka ka natsu da musulunci, ka natsu da imani, amma sai ka ɓoye baka faɗi la ilaha illallah ba, to kai baka shiga musulunci ba. Ina fata an gane. Dole ne shara'i na shiga musulunci ka yi imani da wannan kalimar a cikin zuciyarka, sa'an nan kuwa ka furta ta, sa'an nan ka yi aiki da abin da kalimar ta hukunta. To shi yasa anan Allah Maɗaukakin sarki ce ƙulu, idan aka ce faɗa ana nufin sai harshe ya motsa, ko ba haka ba? Yawwa, ko da bai motsa da ƙarfi ba dai ya zamana da wannan harshen ya motsa, ko da kai kaɗai ka ji ka furta wannan kalimar ƙulu amanna billahi. Daga nan kuma sai ka je ka kama sallah, aiki da wannan la ilaha illallah, za ka yi sallah, za ka yi azumi, za ka yi sauransu gaba ɗaya. Ba sai ka gaya wa mutane na yi kalimatu shahada ba, a'a. Da zarar mutane an ganka masallaci, ai an san ka musulunta, ko ba haka ba? Da an san wane kafiri ne, yanzu aka ganshi yana alwala, ya zo yana ɗaukan karatu, yana sallah da mutane, ai an san ya musulunta. Amma sharaɗi ko da shi kaɗai ya faɗi wannan kalimar kunninsa ya ji. Ina mata an gane. Qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina, da abin da aka saukar zuwa gare mu. Wato me aka saukar zuwa a gare mu? Alqur'ani mai girma. Wannan Allah madaukakin sarki yayi su dalla dalla. Wa ma unzila ila Ibrahim, da abin da aka saukar zuwa ga Annabi Ibrahim. Akwai littattafan da aka saukar wa Annabi Ibrahim, wajibi ne mu yi imani da su. Ba wai don za mu yi aiki da abin da aka saukar wa Annabi Ibrahim ba, a'a, abin da za mu yi aiki da abin da aka saukar wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma dai mun yi imani da Annabi Ibrahim, mun yi imani da abin da aka saukar masa, littattafai ne daga Allah Maɗaukakin sarki. Wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba, da abin da aka saukar wa Annabi Ibrahim da Annabi Isma'il da Annabi Ishaq da Annabi Yaqub, duk mun yi imani da wa'annan littattafan. Haka nan kuma mun yi imani da annabawan. Wal asbadi, da abin da aka saukarwa kan annabawan nan da muka ba da labarin annabawa 120,000 da wani abu ko? Dukkansu su ne al'asbadi, sun shiga ƙarƙashin al'asbat. Da aka duk wani annabin da aka saukar masa littafi mun yi imani da wannan annabin, sawa'un mun san annabin ko ba mu sani ba. Sa'an nan kuma mun yi imani da abin da aka saukar masa wanda muka sani kamar Alƙur'ani, kamar Attaura, kamar Injila, wa'anda muka san sunayensu da ma wa'anda ba mu san sunayensu ba, gaba ɗaya mun yi imani da su. Wa ma utiya Musa wa Isa, da abin da aka baiwa Annabi Musa da Annabi Isa, wa ma utiya nabiyuna, dukkan abin da aka baiwa annabawa gaba ɗayansu, min rabbihim, daga ubangijinsu. Da haka a nan abin da Allah Maɗaukakin sarki yake nufi, idan ka faɗi wannan kalimar ka jumlace, to dukkan wani littafi da a ce wani zai zo ya ce maka akwai wani littafi da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar sunansa kaza, baka taɓa jin wannan sunan ba, ko Allah Maɗaukakin sarki ya aiko wani annabi sunansa kaza, baka taɓa jin wannan sunar ba. To idan ka ce baka yarda da shi ba, ta iya yiwuwa da gaske ne annabin Allah, amma kuma ka ce baka yi imani da annabin Allah ba, ba ka fara tsaka mai wuya ba.
Idan ka ce ko ka yi imani da shi, suna ne wanda baka taɓa ji ba. Ta iya yiwa ba annabin Allah ba, ka ce ka yi imani da annabin Allah, ba ka yi imani da Musailamatul Kazzab ba kenan? To da haka menene mafita? Sai ka ce in dai shi annabin Allah ne, ka yi imani da shi. Idan littafin Allah ne, ka yi imani da shi, shikenan ka fita daga cikin wannan kalima, wannan mas'alar. Wa ma utiyan nabiyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum. Wannan ma ka'ida ce. Kada mutum ya yadda ya fita daga cikin wannan ka'idar, ya ce ba zai raba ɗaya daga cikin annabawan Allah ba, dukkan su annabawan Allah ya yi imani da su. Idan mutum ya raba su, ya koma ya zamanto kamar Yahudu, kamar Nasara. Su ne Allah Maɗaukakin sarki ya ba da labarin su. Ya ce wa yuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din wa yuriduna an yattakhidhu baina dhalika sabila. Su suna son su raba wai tsakanin Allah da annabawansa. Sai su ce sun yi imani da wannan, kamar Yahudawa sun ce sun yi imani da Annabi Musa, sun yi imani da sauran annabawa, amma shi Annabi Isa ba su yadda annabin Allah ba ne. Suka ce kai, hasili ma shi shege ne, wai zina akai akai haife shi. Da haka suka wulaƙanta Annabi Isa matuƙar wulakanci, kuma su ne suka yi ikirarin su halakar da shi, Allah Maɗaukakin sarki ya tsiratar da shi. To a wannan lokacin ƙoƙari suke wai su bambanta tsakanin Annabi Musa da Annabi Isa. Sun ce sun yi imani da Allah, amma ba su yi imani da Annabi Isa ba. Me suke nufi? Sun raba tsakanin Annabi Isa da Allah. Don haka wai sai Allah ya ɗauke su ya bar Annabi Isa. Wa yaqulu nu'minu ba'din wa nakfuru ba'din, mun kafirce wa sashi. Su kuma Nasara suka ce a sun yi imani da Annabi Isa, amma ba su yadda Annabi Musa annabin Allah ba sam, su ba su yadda da wannan ba. To nan ma wato su a ganin su sai Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓe su, ya ɗauke su, ya kai su garamarsa, amma Annabi Musa tun da sun ce ba su yarda da shi a matsayin annabin Allah ba, da haka ba zai samu a matsayin sa na annabin Allah ba, Allah ba zai yarda da shi ba. Allah Maɗaukakin sarki ce a'a, aqida ta ƙwarai ita ce wajibi ne dukkan wani musulmi ya yi imani da annabawan Allah gaba ɗayansu, ya yi imani da littattafan Allah gaba ɗayansu. La nufarriqu baina ahadin minhum, ba za mu raba ɗaya ba daga cikin annabawan nan gaba ɗayansu. Wa nahnu lahu muslimun, mu masu miƙa wuya ne ga Allah Maɗaukakin sarki a wato gaba ɗayanmu. To wannan ita ce aƙida ta ƙwarai, ita ce kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar mu akai. Da haka idan muna son mu rayu akan rayuwa ta addinin musulunci, mu mutu akan addinin musulunci, kamar yadda na gaya mana, mu kasance mun tabbata akan aƙida ta addinin musulunci. Wannan ba za mu taɓa cimma wannan nasarar, mu cimma wannan burin ba, har sai mun tsaya da karatun addinin musulunci tuƙuru. Wallahi a zamanin yanzu muna fuskantar ƙalubale na ilimin addinin musulunci. To shi yasa ƙungiyoyi suke ƙara bayyana a kullum. Kuma duk wata ƙungiya da ta fito sai ta ɗebi kaso mai yawa a cikin al'ummar musulmai. Ku duba ko kwana-kwana nan abin da ake fama da shi, ƙungiyar da suka fito ba abin da suka sa a gaba sai zagin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam, babu abin da suka sa a gaba sai ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ƙaryata sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suke ta yi. Amma kuma abun mamaki, idan ka ga ɗumbin mabiyan da suke da su, abin zai tada maka da hankali. Kuma daga cikin mabiyansu abin da yake ban mamaki, wallahi akwai waɗanda suke masu ilimi, suna karantar da littattafan hadisin nan da suke ƙaryatawa, Sahihul Bukhari, Sahihul Muslim, suna karantar da sun, suna ɗalibai masu ɗumbin yawa, suna karantar da tafsiri, amma kuma a lokaci guda sun ƙaryata wa'annan hadisan gaba ɗaya, ba su yarda da su ba, ba su ma yarda da Alƙur'ani ba, amma kuma suna da mabiya a cikin ƙasar nan da sauran ƙasashe da yawa. Me ke kawo haka? Wato akwai wani ibtila'i, wani lokaci ne Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mu. Akwai buƙatar mu yi karatu na addinin musulunci, sa'annan kuma mu yawaita addu'a, ihdinas siratal mustaqim. A daren mu da ranar mu kada mu rabu da wannan addu'a, ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu, Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. Za mu dasa aya a nan. Abin da muka faɗa daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu ladarsa. Abin da muka yi kuskure, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mana. صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اهدنا إلى صراطك المستقيم. اللهم اهدنا ووفقنا إلى صراطك المستقيم يا رب العالمين. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وسجودنا وركوعنا وجميع عباداتنا يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.